آله وصحبه وأحبابه حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا أرحم الراحمين، نسألك أن تصلي على رحمة الكل، أعني سيد الكل، من أعطاه الله الكل، نبي شريف كريم الذي لا أكرم عليه، من شرف الشرف ولا أحدا يتشرف إلا بمحمد ولا يتشرف بأحد. المكان والمقام يتشرف به وليس هو من يتشرف به، هو المقام بعينه، هو سر الأسرار، من سرى بالله مع الله إلى الله، نبي التقي النبي التهامي، جليل حبيب من يحبه الله غاية الحب، محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ‘Yan uwa masoya annabi, barkanmu da kasancewa a wannan guri, ba don komai ba sai don ƙara tunatar da kanmu wani abu daga cikin girman manzon Allah, wanda shi a kullum a kullum yaban annabi ko faɗin annabi yana ƙara wa wanda yake son annabi tafiya cikin annabi, ko ta wace siffa ko ta wace hanya ana gaya ma annabi, in annabin ake faɗa ka san shi ake faɗi. Ba shi da alaƙa da yare, ba shi da alaƙa da yare. Yare yayi kaɗan ya ɓoye annabi. Ko kurma ne yake faɗa maka annabi da irin yaren shi, sai ka san annabi yake faɗa. Saboda me? Duk inda annabi ya fito sai ya bayyana. Duk inda annabi ya fito sai ya bayyana. Duk abin da ya ci karo da annabi, to sai annabi ya kula wannan abun, ya rufe tasirinsa, ko menene shi, ko menene shi. Dan haka shine babba, shine babba. Duk inda ka duba annabi ne babba. Babu wani girma saman na annabi, babu wata isa saman ta annabi, babu wani mukami saman na annabi, babu wani martaba saman ta annabi. Shi duk bala'inka kana cewa Allah, dole ka ce annabi. Daga shi kuma sewa sewa sai shiru. Shi ne wal katib lima sabaqa, wanda ya rufe abin da ya gabata. Da yawa ana karanta salatul fati ko ana tabiya salatul fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa. Iya wal katib lima sabaqa, ka san me take ne? Wal khatib lima sabaqa, wanda ya cika abin da ya gabata. To wa ya gabace shi? Waye wan annabi? Na'am, wa ya riga annabi? Komai annabi ya girme shi. Komai nake nufi, ka gane? Komai annabi ya girme shi. Allah, Allah, ba Allah ba, zul jalali wal ikram. Ai lawul asma'u was sifat, yana da sunaye, yana da sifofi. Haka ne? Akwai Allahu bi ainihi, akwai ismu Allahu. An fahimce ni? Ma'ana kafin sunan Allah akwai Allah. Da Allah a ɗan ba mu hankali a fahimci me za mu faɗa. Kafin a samu sunan Allah, ai akwai Allah da sunan da ya bar wa kansa sani. Ina ba ta an gane. Saboda Allahu ma'anarsa al-ma'bud, Allahu ma'anarsa al-ma'bud, abun bauta. Masdarin shi shine Allahu ma'aluhu. Asalin kalmar daga alaha ne ko? Alaha ala wazni fa'ala. Alaha ya zama ilaha, saboda nauyi da yayi akan harshe sai aka ɗauki alifin din ya koma gaban lamun, sai ya zama ilahu ko?
Daga ilahu kuma, saboda ilahu yana da jam'i, shi kuma Allah bai ɗaukar jam'i. Jam'in ilahu shine alihatu. Alihatu a ilahu ma Allah, ka fahimce ni? To saboda alihatu jam'i ne na me? Na ilahu. Sai aka wannan lamun ɗin sai aka shigar da ita cikin ɗaya lamun ɗin. Haɗuwar mai ɗauri da mai wasali sai ya shiga cikin ɗaya, sai aka yi idgamin shi, sai zama mai Allahu. Ai ma'aluhu ala wazni ma'budu maf'ul, ismul maf'ul. To ashe ismul maf'ul ne, dole a samu abdu kafin a samu ma'budu, ismul ma'bud. Sai da wanda yayi bauta yayi bauta, sai suna Allahu ya kasanta. In ba a samu wanda ya bauta ba, ya suna Allahu ya zo? Sai ka koma Qur'ani: kul in kana lirrahman waladun fa ana awwalul abidina. Da Allah na da ɗa, aini na fara bautar Allah. Tunda shi ya fara bautar Allah, shi ya saka sunan Allah. An gane kuwa? Na'am. Babu abin da ya girma annabi, to ba abin da ya gabaci annabi, shine khatimi lima sabaqa, ba abin da ya riga shi. Shi yasa faɗin annabi shine faɗi. In annabi ya faɗi, ba wani faɗi gaban na annabi. Yana cewa to kawai shi kenan. Shi saboda ƙaunar da Allah yake wa annabi, bai mai sharadi ba, ba sharadi. Kowa da iyaka ban da annabi. Kowa duba inda za ka taka, duba inda za ka shiga. Shi kuma ce mai ake taka inda ka ga dama, nan ne ya yi mun. Abinda annabi ya so shi ya yi wa Allah, abinda ya burge annabi shi ya burge Allah. Ƙasaitacce mai wani irin girma wanda ba a cewa ga na biyun shi. Shi yasa mai yabo da ya tashi sai ya ce: a id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha. Ka ƙara kallon ka, zaka san irin annabi fa Allah bai ba irin annabi, kuma Allah ba zai ba. Ka kalli annabi kawai, ka san ba su an halitta ba ne. Ko ba komai, a barka kai da zuciyarka ce ta so wani ba annabi ba, ta ce ƙarya ne. Ka taɓa jin irin shi ne? Ka taɓa jin kamar shi ne? Ko a kyau waye sa'an annabi? Na'am. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husn fihi gaira munqasami. Iya idan annabi kawai ya gaji da kafa halittar Allah. Idan annabi kawai, a san abin da idan ya kunsa da irin kyan da Allah ya tsara a cikin wannan idan, magana ta kare mana. Wani irin ido, ya kalli gaba kuma ya kalli baya, ya kalli gaba ya kalli baya, kuma ya kalli kansa da kansa. Kowa mudubi yake kallo banda annabi Muhammadu. Kowa mudubi zai kalla banda annabi. Shi annabi yara nafsuhu ko nafsahu bi ainai ra'asihi, yana kallon kansa ta cikin idan da yake kansa. Baya kallon mudubi dan ya ga kanshi, sai dai dan birni, dan ya koya mana gayu dan birnin annabi, sai ya kalli mudubi ya ce: Allahumma ahsin khulqi kama ahsanta khalqi. Allah a'o, wai annabi ma ya san shi ne kyau. La ilaha illallah. Annabi ma ya san shi mai kyau ne. Ya ce: Allah, yadda ka yi ni kyakkyawan nan, Allah, ɗabi'una ma su zama haka. Wata iriyar sifa ce fa da annabi. Shi bai da sifar da kana kallon shi zaka ce kawai shi ne, gobe ma ka dawo ka ce shi ne. A'a, na yanzu daban, na ɗazu daban. Duk inda kaga annabi ya canza, automatical Allah ya tsara halittar manzon Allah tun lahaza canzawa yake, canzawa yake. Shi yasa ran da aka haifa annabi ba wanda aka haifa irin wannan lokacin. Mintin da aka haifa annabi ba wanda aka haifa a wannan mintin. Shi yasa ba shi da sa'a. A ce wai ga wani sa'an annabi, a'a. Ka je asibiti za ka ga wanda aka haifa rana ɗaya, lokaci ɗaya, suna da yawa, amma ban da annabi. Mintin da aka haifa annabi ba wanda aka haifa a wannan mintin. Shi yasa da aka tambayi Abbas, ku ji yadda ake ladabi cikin annabi: Ya Abbas, kai da annabi waye babba ne? Sai ce: Annabi ne babba, amma ni aka fara haifa. To ka isa ka ce kai ne babba? Kana ji ana Allahu akbaru, Eh, Allahu akbaru, Allah mafi girma. Waye kuma Kabiru? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka masoya annabi, ƙaunar annabi ake da gasken gaske, ƙaunar annabi ake da gasken gaske. Wannan soyayyar ita kake gaci. Ba wani abu da za ka yi wa Allah face ka so manzon Allah, da shi za ka je inda kake so ka je. Duk wanda ya rasa annabi, wallahi ya rasa har Allah. Da wa ake samun Allah? Sabilu salami bittifa'i siratahu huwa albabu lil maula wa laysa siwahu. Yace kai hanyar tsira kake nema, to yana cikin bin annabi, shine ƙofar nan ta Allah a wani ba. Ba a samun Allah a wani annabi, komai yana hannun annabi. Ya za shehu ya ce zamamtu rikaba shauƙi an hu mujamma'a bihi jama'a Allahu al-mafakhira ajma'a kalastu bihi min kulli dhiqin wa shiddatin dakhaltu bihi hisnan hasinan mumanna. A wajen annabi ake samun komai. Allah, Allah ya bar mu gaban annabi. Saboda yanayi na lokaci, ga 'yan uwa sha'irai da suka jima, ya kamata a ba da fagen, ba mu kaɗai ne matafiya ba. Ga su Alhaji Bayero ɗan Wudil, kuma na san can za a koma da saura na 'yan uwa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya bar mu da Sayyidina Rasulullahi. Tun ɗazu na so ina shigo, lokacin da ya ɓace, amma alhamdulillah, shi annabi wanda ya faɗa kaɗan bai faɗa ba, wanda ya faɗi da yawa ma bai faɗa ba. Eh, kai da kai da yawan abin da ake so ka faɗi a cikin girman annabi ka faɗi ba, sannan kai da ka faɗi kaɗan ɗin kai ma baka faɗi ba. Babu wanda yake ƙura faɗin manzon Allah. Jadidun ala khairil jadidaini zikrahu. Yanzu wani da zai taso sai ka ƙara jin shi sabo, ba kamar yadda na faɗa ba. To annabi ne kawai haka, kuma ba a ƙosawa da ji, kowa yana so ya ta jin annabi. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullah. Allah ya ƙara annabi buwaya. Wannan unguwa, wannan unguwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya ma sunan unguwan nan?